Barkanmu da sake saduwa da ku a shirin namu na labarun crypto a yau. A yau Crypto Solutions ma ta kuma faɗawa tsundum cikin duniyan crypto, kuma ta ɗauko muku wasu muhimman kanun labarai. Babban labarinmu na yau dai ya faɗa ne kan wannan wato exchange dai mai suna Hotbit. A labarinmu namu na yau za ku ji abubuwa da dama da ya shafi Hotbit, wanda gaskiya ba abu bane mai kyau, wanda za mu ba da shawara dai ga al'umma su yi ƙoƙari su duba abubuwan nan da kyau. Kuma kowa dai kamar da aka sani, ba wanda ake ba ma financial advice, amma dai wannan shine abin da dai Hotbit take ciki, wanda za mu fara kuma da jarida ta Watcher Guru. Watcher Guru dai ta wallafa cewa Hotbit dai da aka sani, wato Hotbit Exchange dai, a yanzu haka an yi suspending wato trading da deposit da withdrawals har sai an gama wato warware wasu abubuwan da ake ciki, wanda wannan abubuwan kuma sun tagayyara ne da yanayin da wato wani babban mai aiki da su Hotbit ɗin aka kama shi da wasu abubuwan da ya shafi wato sace-sace, wanda kuma wannan ya sa har Hotbit karan kanta ta cire wato press release, wanda ta yi magana da dama dangane da yanayin da shi wannan da dai sun ce ya taɓa aiki da su, amma kuma ba aiki da su, wanda kuma project ɗin da ake cewa ɗin ya yi wato awon gaba da kuɗaɗen mutane da dama. Su sun ce su ma ba su yarda da wannan project ɗin ba dai, da yayi wasu abubuwa dai da dama kamar da za ku gani. To, ala kulli halin dai maganar da ake ciki dai shine yanzu an kukkulle abubuwa da ya shafi siya da sayarwa na wannan kamfani ta Hotbit Exchange. Saboda haka jama'a dai kowa ya yi ƙoƙari ya ga me za a iya yi, kuma a ci gaba da bibiyan mu saboda mu baku wato duk wani abin da ya faru dangane da abin da ya shafi Hotbit. To, daga nan muka kuma tsunduma tsundum cikin gidan wannan gida jarida dai ta Coindesk. Coindesk dai ta wallafa cewa NEAR dai ta tashi da kaso 12% bayan an sa ta a jerin sunayen coins ɗin da za a sanya su a cikin wannan babban gidan wato exchange ɗin na cryptocurrency mai suna Coinbase. Daga nan muka shiga gidan jarida ta Bitcoin News, wanda ta wallafa cewa wannan token ɗin, ko mu ce coin ɗin mai suna AVAX, ta samu hauhawan farashi wanda ana gani za ta iya kai farashin da ta taɓa kaiwa, babban farashin da ta kai a watan Mayu. Haka zalika Ethereum Classic ma tana ƙoƙari ta cafko wannan farashi na $40. Daga nan muka ƙara tsunduma dai tsundum cikin wata babban labari na yau, wanda suke magana kan cewan wato masu mulki, ko mu ce masu sanya dokokin crypto a Kazakhstan, suna nan suna wato ƙoƙarin daƙile wanda suke amfani da crypto su kawo abin da ake ce ma Ponzi, wanda za su ce maka in ka kawo kaza za ka samu kaza, ko in kai kaza za ka yi kaza, in kai mining kaza za ka samu kaza. Suna nan dai suna ƙoƙari su daddakile su. Daga nan muka kawo muku ƙarshen labarin namu na yau da labaran crypto a yau, da wannan labarin da Cointelegraph ta wallafa, wanda take nuni da cewa akwai wato yanzu ci gaban da aka samu wanda za ka iya tura Bitcoin naka da SMS, wato kana turawa ba tare da intanet ba, mutum zai iya karɓan wannan Bitcoin ɗin, shi ma ya iya kuma tura ma wasu. Wannan dai shine wato next phase kenan da ake ciki, wato za ka iya hada-hadan crypto ba tare da wato intanet ba. Da fatan kun ji daɗin labaran namu.